Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV ya kawo muku domin ganin yadda 'yan gaba ko kuma mutanen farko suka jibanci al'umma kuma suka taka rawa cikin al'umma, suka ba da tagomashi na taimakon al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Sabo Musa Hassan Katsina, wanda babban ɗan siyasa ne kuma malami wanda ya shahara ta fanni daban-daban, wanda kuma ke riƙe da wasu wato sarauta kusan kashi biyu a cikin jihar Katsina, wanda kuma basarake ne wanda sarkin yaƙin Magajin Garin Katsina, Alhaji Aminu Abdulmumin Kabir Usman a Bakori, an bashi gagarumar sarauta, inda za ku ji daga bakinsa. Turan kai dai gashi ka sha gwagwarmaya tun daga farko, tun kamun ka fara karatu har ya zuwa gama karatunka, gashi kuma ka yi zurfi kan karatun addini. Bayan haka ka zo kana kasuwanci kala daban-daban, ka yi wannan, ka yi wancan. Ranka dai, akwai wani sana'a wadda ka taɓa riƙewa ko kuma wadda ka yi wadda kaga ta kai ka gaci, wadda ta yi fice musamman a zuciyarka?
Kafin nan, ai tun da tarihi ka tambaya, na taho ka katse ni. Zuwa waɗancan a taƙaice, har zuwa lokacin da mahaifina ya rasu, ina zaune gida ni kaɗai. Don haka na yanke shawara in dawo in zauna tare da ɗan uwana, yana nan garin Katsina, Sheikh Yakubu Musa. Da kuma na ci gaba da harkokina na siyasa. Mun yi siyasa da marigayi Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji shi da rahama, da Malam Umar Musa Yar'adua. Mun yi ƙungiyar manoma, mun yi jam'iyyar SDP tare, mun yi ainihin UNCP, har kuma aka zo ga PDP, har zuwa yanzu da muke jam'iyyar APC. Cikin waɗannan mulki da aka yi, na ɗan samu riƙe mukamai da dama. Na yi SA a local government na addini, ɓangaren Izala, a lokacin shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Bala Saula. Na yi board member Islamic Bureau shekara 8 lokacin Malam Umar Musa yana gwamna. Na yi board member shekara 8 lokacin Barista Ibrahim Shehu Shema yana gwamna, radio and television. Sannan kuma a yanzu da yake tare da Gwamna Aminu Bello Masari, na yi mashi SA restoration, sannan kuma yanzu ni ne SSA restoration project a gwamnatin shi. Ɓangare kuma na addini, tun farkon gwagwarmayar Izala, tun ta farko tun da aka ɗaga ɗigon ba da ni ake komai har zuwa yanzu. A halin yanzu ma ni ne director protocol na ƙungiyar Izala ta Najeriya. Sa'ilin na ɓangaren aikin agaji muka kusa shekara 40 muna yi, yanzu ni ne senior special advisor na daraktan 'yan agaji na Najeriya gaba ɗaya. Wannan kenan. Ɓangaren kasuwa ban daina ba, na ci gaba. A garin Katsina na yi sana'a kala daban-daban. Na yi sai da shaddoji da atamfofi irin 'yan Cote d'Ivoire na lokacin. Na yi sai da mashin, daga bisani na koma sai da Vespa, har shagon aski dai na buɗe. Na yi abubuwa da dama da 1979 kuma na fara sana'ar mota, wanda ita ce nake har yanzu, da filaye da kuma mota. Halin yanzu nake da kamfanin Matasa Motors da ke Katsina. Sannan ni ne shugaba na ƙungiyar masu sai da motoci ta ƙasa reshen jihar Katsina, Motor Dealers Association of Nigeria.
Abubuwan suna da yawa. Kila akwai abubuwan da zaka tambaye ni. Amma yana da kyau irin wannan tarihi mutum ya ganka ya san da ya ka taso, ya aka abun ga.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka ambata, ɓangaren sarauta, cikin hukuncin Allah kusan shekara 10 mai girma Makaman Katsina, Sarkin Adon Katsina, Hakimin Bakori, ya bani sarauta ta Maluman Bakori. Sannan a wannan shekara, cikin hukuncin Allah, mai girma Magajin Garin Katsina shi ma ya bani wata sarauta wadda take ita ce Maji Daɗin Magajin Garin Katsina. To waɗannan kaɗan kenan. Kuma a halin yanzu ina da mata guda huɗu, ina da 'ya'ya 34 da jikoki kusan goma sha ko biyu ne.
Sha.
Kusan 12.
Lallai.
Wannan shine a taƙaice.
To masu kallon mu, wannan babban bako namu kenan a wannan shiri na Da Na Gaba, wanda kun ji irin abubuwan da ya rutso tun daga tushe, tun yana wato ƙurce shi har ya zuwa yanzu da ya zama a wato zakaran gwajin dafi, musamman ga al'ummar jihar Katsina a halin yanzu. Kuma gashi kuna ji ya rutso sana'o'i da ƙalubale kala daban-daban a rayuwa, sannan ya kai wani mataki wanda yake ciki a halin yanzu. A ranka daɗe, masu kallon mu za su so su ji, in ka ga mutum ya bi kadin al'amura, kila akwai jigo ko kuma wani wanda ya tafiyar da al'amuran shi ko kuma ya sa shi hanya, ya nuna mashi a bin irin wa'annan kadin. Ko za ka iya tuna wanda ya baka wannan gwaji ko kuma ya baka nuni na bin wa'annan abubuwa da ka bi ka ratso har ka kawo wannan mataki?
To, ai na faɗi ma na zauna a wurin babban yayana wanda kowa san shi, malami ne na addini, shugaban ƙungiyar Izala ta Katsina, sannan board member ne, a trustee ne a ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya. Tare da shi nake tun lokacin nan har zuwa yau. So kuma ka san ko me yake karantarwa. So da haka ka tabbata wanda ke tare da shi dole zai san hanyar da zai gudanar da rayuwa. Abu na biyu da ke, tun ina yaro, tun wajen 1970 wani abu, na san wani hadisi da na riƙe shi yake mun jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna ahadakum yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misla dhalik, summa yakunu alaqatan misla dhalik, summa yursalu ilayhi al-malak wa yanfakhu fihi ar-ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimat bi kitabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyan aw sa'idan." A taƙaice abin da hadisin ke karantarwa, manzo Allah ya ce yanda ake halittar mutum shine idan wani ya shiga cikin uwa ya kwana 40, zai canza ya zama gudan jini, bayan 40 ya koma zama tsokar nama, bayan wata 40 Allah ya umarci mala'ika da ya zo ya hura mashi rai. Idan ya yi halittarsa ya hura mai rai, to zai umarce shi da abubuwa uku: bi kitabi rizqihi, a rubuta arzikin shi ana wa amalihi, da duk irin aikin da zai, wa shaqiyan aw sa'idan, dan wuta ne ko dan aljanna.
Gaskiya ne.
Tun ranar Allah zai rubuta, zai sa mala'ika ya rubuta, an gama. Rufi'atul an kankare, ba wanda ya isa ya canza. In ka ɗauki wannan, to ba za ka iya canza rayuwarka ba.
Gaskiya ne.
Wannan da Allah ya rubuta shi ne, dai lokaci lokaci ya ɗauko wannan ya azama, wannan ya ɗauko ya azama, ya rubuta.
kaga abin na Lawa.
Da haka idan kana tunanin wani zai azurta ka, to ka jahilci wancan hadisa. Idan kana tunanin wani zai talauta ka, ka jahilci wancan hadisa. Idan kana tunanin wani zai iya kashe ka kafin wancan wa'adi da Allah ya ɗora ma, ya sanya ma, ka jahilci wannan hadisi.
Gaskiya ne.
Wannan hadisi in kowa ya riƙe shi ya ishe shi rayuwa. So za ka yi ta tafiyar da rayuwa, kar ka wahal da kanka, ka yi abin da Allah ya ce. Manzo Allah ce ka nemi duniya kamar ba za ka bata, bare kuma uwa uba ita lahira.
Gaskiya ne. Lahira.
So ka yi iya ƙoƙarinka. Hausawa sun ce zafin nema bai kawo samu.
Gaskiya ne.
Allah ya rubuta. Yau yanzu cikin tarihi na ina faɗa maka inda na taso da irin wahalar da ne da yadda na tsinci kaina.
Gaskiya ne.
Yau na zo na tsinci kaina ne, ai wancan hadisi kuma Allah ya rubuta.
Gaskiya ne. Haka.
Kuma bai ilimin addini mai zurfi ba, ban ilimin boko mai zurfi ba, amma za a ga wasu sun yi, amma ga yadda Allah ya tsara musu rayuwarsu ce.
Gaskiya ne.
Amma ni da ban yi ba, katiba an da Allah ya tsara ba.
Gaskiya ne.
In maganar ilimi ne na addini, ba zan riƙe mukamin da nake da shi ba a ƙungiyar Izala dan ban kai komai ba. Amma kaga ina cikin wani irin mukami mai girma.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Kuma ina yin shi bakin gwargwado. In maganar boko ne, ba zan riƙe mukami ba na senior special assistant na gwamna on restoration, abin da ginshiƙin gwamnatinsa, restoration project.
Gaskiya ne.
Kuma gashi na ina riƙe a lafiya. Su wannan Allah ne yake tsara wa kowa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan hadisin idan mutum ya riƙe shi ya ishe shi rayuwa gaba ɗaya. Tun kusan 1970, shekara kusan 50, mai san hadisin na riƙe shi, nake amfani da shi, nake kwafe shi.
Zame ma garkuwa.
Sai idan maroƙi ko mawaƙi yana cewa kowa kaji yana shi an ɗauke da wani, yana faɗi cewar to ce ya aje ka tunda shi ke ɗauke da in ya aje ka, ita tafiyarka ba abin da zai ma ba.
Gaskiya ne. Lallai kam.
Menene da hannu da kafa da komai Allah ke ya yi maka shi don bai iya maka.
Gaskiya ne.
Yau duk duniya in aka taru gaba ɗaya a ce ga kaga goshina nan ba gashi, su yi mun gashi a nan goshina, duk duniya suna iya?
Ba zai yi ba. Gaskiya ne.
Kaga akwai farce na nan tun kafin a mun shayi na yi tuntuɓe ya ɓalle. Kaga har yanzu Allah bai rubuta zai yi to ba wanda ya isa ya fito mashi.
Gaskiya ne.
To Allah ya maka duk waɗannan, sai kai tunanin wani zai yi ma wani ba.
Gaskiya ne.
Ko kakka ji tsoron kowa a rayuwa in kana bisa gaskiya. Kakka ji tsoron kowa.
Gaskiya ne.
Ai wasu abubuwa a rayuwata wanda nake tsammanin ba zan kwana ba a lokacin, ƙila kwana na ne ya ƙare saboda abin yana da haɗari. Misali, lokacin da Okka ya announcement na juyin mulki a Katsina, ai a Najeriya. A nan Katsina muna ji a rediyo, sai na tafi masallacin Kandahar, sai na haɗa lasfika, sai na kiran sallah, sai mutane suka taru. Ƙarfe 9 sun ji an kira sallah. Na ce to kun ga abin da ke faruwa, mutanen nan ga abin da suka yi ma Sardauna, suka yi Murtala haka, yanzu za su yi wa Babangida kuma mai ta zama, to wata ran fa za mu rasa shugaba.
Ikon Allah.
Saboda haka za mu ɗau mataki yanzu, ko me zai faru a ƙasa.
Ikon Allah.
Duk wanda ke da makami ya ta ya ɗauko, mu haɗu a bakin Kandahar ɗin nan, za mu zama fansar duk waɗanda 'yan uwan wanda suka ji mulkin nan. Idan Babangida ya tafi lahira, to mu ma za mu ɗauki fansa.
Ikon Allah.
Ban mantawa su Umar Faruk Musa lokacin suna correspondent a nan Katsina, da Gali Sadiq shugaban darajar Kano lokacin yana correspondent a nan, da Ibrahim Dahiru, ni kuma yana New Nigeria, yadda PRO na yanzu na Max Air.
Na Max, eh.
Waɗannan sun yi interview da ni a wannan lokaci.
Ikon Allah.
Me yasa ka na ce i muna da dalili gashi, ba za mu yadda ba kuma za mu ɗau fansa, in ƙasa za mu shiga ƙasar nan za mu shiga. Muna nan ba yan awai ba sai muka ji Janar Hassan a gidan rediyon Kaduna shi ma ya ambata shirin abin da irin abin da muka faɗi.
Ikon Allah.
Wannan abu ne da yanzu ana iya zuwa kama ka a kashe ka.
Gaskiya.
To akwai misalansu da yawa da muka yi irin waɗannan abubuwa. So kaga ka tsallake. Wancan hadisin bai rubuta wani abu zai same ni ba.
Gaskiya ne.
Hadisin da yadda yake karanta. So kowa idan ya ɗauki rayuwar shi da sauƙi, kuma ka mutunta mutane.
Gaskiya ne.
Yanzu in baka sani ba, na je gidan mai ina sha ni da wani, sai wani suna labari a cikin gidan man, ga gidan man. Ba daidai wani in faɗi, kila da sai a gane waye.
Lallai.
Yana ta zagi waɗannan Sabo Musa ɗan iska, kaza kaza kaza.
Ikon Allah.
Sai wani ya tambaye shi wai me yi, Sai ce kaza kaza, wai ka san Sabo Musa? Yana tambaye shi saboda shi ya sani, yana mai wannan tambayoyi din. Shi ai shi bai san shi ba, amma ai ga abin da ake faɗi. Sai ce to ga Sabo Musa na yana jin ka.
Ikon Allah.
Waɗannan abubuwan kar ka ɗauke su wani abu a rayuwa.
Gaskiya ne.
Kaga na yi siyasa sama da shekara 40, ina magana a rediyo da jarida, ban taɓa zagin wani ba. Ban taɓa ambaton wani na zagaye ba. Ban taɓa yi ba har zuwa yau. Duk soke-soke da ƙazafi da mai ban yi ma kowa, kar ka yi ma kowa. So in ana ta sukar ka, sai Allah ya kare ka. Kuma idan mutum ya damu kanshi, wasu na sukar shi, wasu na zagin sa, to ai idan bai zama wani issue ba, ai ba za a zagaye ba.
Gaskiya ne.
So waɗannan abubuwa su ne Hausawa suke cewa hassada ga mai rabo taki.
Taki.
In ana ma wannan ka ji daɗi, kar ka damu.
To ranka yadda masu kallon mu za su so su ji irin gwagwarmayar da kai ta fannoni daban-daban. Gashi ka zama ɗalibi, ka zama malami, ka zama ɗan kasuwa, ga ka basaraki, kuma ga ka ɗan siyasa. Wane kadi ka bi har siyasa ta shiga ranka, kana ɗan kasuwa, kana malami, ka ji ra'ayin siyasa?
To siyasa na ce mata ina rawa tun da ban san ma me a gaban gaba. Abin da ya burge ni, taron da aka yi, na ga mutane sun taru, wani ya hau yana ta bayani ana tafi, sai abin sai ba ni sha'awa, tun da a lokacin ban ma iya fahimtar me ake nufi.
Ikon Allah.
Wannan abu ya ɗauki hankali na har na kai yanzu gashi sama da shekara 40 ina yin ta, kuma ina taka tsantsan.
Gaskiya ne.
Sama da shekara 40 ɗin nan da nake yi, ba inda aka taɓa buguna, ba inda aka taɓa tare ni aka yi attacking ɗina, ba inda wani ya wulaƙanta ni.
Gaskiya ne.
Ni kuma ban wulaƙanta wani.
Gaskiya ne.
Kuma ina taka tsantsan ƙwarai in tsare ma kowa haƙƙinsa. Zaɓe a kamfen na 2015 na gwamna Aminu Masari, ni ne MC 34 local government.
Gaskiya ne.
Haka 2019, shekara 2019, ni ne MC.
Gaskiya ne.
Ina taka tsantsan wurin kalamai. So ina gode ma Allah, ina iya ma bakina, kowa ya iya bakinsa. Manzon Allah ce kaga wannan abun to ka kiyaye shi saboda yana yawa.
To ranka ya daɗe, a taƙaice za mu so ka ja kunne ko kira musamman ga al'ummar Najeriya, a duba da yadda aka shiga wani yanayi wanda Allah ya kawo lamura kala daban-daban. A wani kira za ka yi ma al'umma ta tarayyar Najeriya?
Ni kiran da zan wa al'umma, duk ɗan arewa ya shiga taitayinsa, ya san me ake nufi yanzu, ya san ina za a je, ya kuma san abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Yan SARS da aka yi yanzu, ai 'yan arewa sun gwada dattijantaka. To mu tsaya a wannan dattijantaka. Haƙuri bai taɓa zama illa ba, bai taɓa zama wani aibu.
Gaskiya ne.
Kada mu damu kanmu. Yanda Allah ya tsara mana rayuwa babu mai iya canza ta.
Gaskiya.
So ana ce an zalunce mu, an cuce mu, an yi menene, wanda ya zalunce mu za mu haɗu da shi wurin Ubangiji. Muna zaune lafiya, muna ci, muna sha. Idan mutane al'umma suka samu tsaro, suna cin abinci, komai mai sauƙi ne. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kana da peace. Ko tuwo ne a nan za mu riƙa ci mu rayu inda akwai tuwa, to me zai dame mu? Muna iya cin sa safe, muna iya cin sa da rana, mu ci mu ta canza mai halitta mu ci. To in Allah ya ba mu wannan, to ai ya ba mu arewa abinci.
Gaskiya ne.
Zaman lafiya ma da Allah ya jarabe mu yanzu zai kawo sauƙi. Amma mu ɗauki hanyar da Allah ya ce in mun tsinci kanmu a irin wannan. Tunda Allah ya ce wa idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa ko kuma wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu koma ga haka, duk sai Allah ka mana mafita. Wani bayani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk ba shi da mafita ba. Allah ya jarabce mu da wannan, in muka koma gare shi zai kawo mana.
Masu kallon mu, halin yanzu muna tare da wannan gagarumin bako a wanda shi ke fashin baki musamman ga al'amuran rayuwar shi da kuma yadda al'umma za su bi A su ga abin da ya dace. Ranka ya sai kai ma masu kallon mu ban kwana, sai kuma Allah ya nuna mana wani lokacin domin jin wani a ɗan ba daga inda ka dasa daga yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin ko kuma ci gaban shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma ni jagoran shirin da na kawo maku wannan shiri da kuma shugaban shirin, a nike cewa bisalam.